Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayyana matuƙar alhini bisa rasuwar Hajiya Hauwa Maijidda, matar Abdulkadir Mamman Nasir, shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina. Hajiya Hauwa ta rasu ne a yammacin ranar Talata a garin Kano bayan gajeriyar rashin lafiya. Gwamna ya bayyana marigayiya a matsayin mace mai tawali'u, kyawawan halaye da kuma kyakkyawar mu'amala da jama'a. Ya ce mutane da dama suna girmama ta a lokacin da take raye, ciki har da 'yan uwa, abokai da duk wanda ya san ta. Gwamna Radda ya ce rasuwarta ba rashi ba ne ga mijinta da iyalansa kawai, har ma ga 'yan uwa, abokai da sauran masu alaƙa da ita. Ya ƙara da cewa rasuwarta ta haifar da babban gibi da za a daɗe ana jimaminsa. Gwamna ya kuma yin addu'ar Allah ya gafarta mata kurakuranta ya kuma ba ta hutu na har abada. Haka kuma ya miƙa ta'aziyyarsa ga Honorable Abdulkadir Mamman Nasir da ɗaukacin iyalansa, yana roƙon Allah ya ba su haƙuri da juriyar wannan rashi. Ana sa ran gudanar da sallar jana'izar marigayiya a ranar Laraba 15 ga watan Afrilu 2026 da misalin ƙarfe 1 na rana bayan sallar azahar a masallacin GRA na Gidan Dawa da ke cikin birnin Katsina. Daga jihar Katsina, Husaina Babaju, Hikaya Radio.